Kusan wato abin da darasinmu ne zai kunsa, wato akwai mukaddimomi da za mu gabatar guda biyu gabanin wato mu fara karatu a cikin wannan littafin. Shi yasa kamar yana ga zai wahala ma a ce mu fara karatu a cikin littafi wato a yau ɗin nan. Mukaddima ta farko da za mu gabatar wato ta shafi wato bayani ko ɗan takaitaccen tarihi akan wato inhirafi, karkata da aka samu wato a cikin aƙida ta musulunci. Daga yaushe aka fara samun wato karkata a cikin aƙidar musulunci? Suwaye manya-manyan ru'asa'ul jarima na can farko, wato waɗanda suka fara dagula mana addini tun a can baya? Insha Allah za mu ɗan ba da tarihin a ɗan taƙaice. Sannan abu na biyu, mukaddima ta biyu, shine abin da ya shafi Sheikh Ibn Taymiyyah al-Harrani. Waye Ibn Taymiyyah? Duk da wannan sunan kusan kowa ya san sunan. Duk inda ka je a duniya, inda akwai musulmi, an san waye Ibn Taymiyyah. To amma yana da kyau mu ɗan yi bayani, mu ɗan haska kaɗan waye shi. Galibi sunan shi muka sani, amma ba mu san wato waye shi Ibn Taymiyyah ba. Akwai fa'idodi masu yawa cikin wato ambatan wato tarihin Ibn Taymiyyah. Duk da ba za mu tsawaita ba gaskiya, a taƙaice a taƙaice za mu abin nan, don idan aka ce za a yi bayanin waye Ibn Taymiyyah, to shi kanshi ya isa wato mu ta ɗiban satuttuka ana abin nan. Amma za mu yi ƙoƙari insha Allah mu taƙaice shi. Daga cikin manyan fa'idansa shine wato ga mai da'awa, ga ɗalibi mai karatu, ya gane hanyar duka iri ɗaya ne. Wato inda har mutum zai yi gwagwarmaya, wato ya ba da kariya wa tauhidi, ya yaƙi shirka, ya yaƙi bid'a, ya yaƙi azzalumai, wato duka sai ya faɗa wato cikin bala'uka, sai ya faɗa cikin musibu, sai an jarrabe shi, sai an dake shi, sai an ɗaure shi, sai an kore shi. Ibn Taymiyyah duk abubuwan nan wato sun faru da shi. Wani abin da zai baka mamaki da zaka gane sunnan Allah wato haka take. Wala abubuwa da dama da suka faru da Dakta, Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi. Wallahi exactly suka faru da Ibn Taymiyyah. Wallahi abin da zai baka mamaki, har a je kotu gaban alkali, alkali ya fusata, ya zuciya, ya tura kurkudi, ya faru da Ibn Taymiyyah irin haka. Akwai lokacin da alkali ya zuciya ya tura Ibn Taymiyyah gidan kurkuku sabiya da zalunci, wanda dakta kusan shi ma irin haka ya faru da shi. Ga a lokacin da wato ya ce ba a neman agajin annabi, shi ma sai da aka juya masa Ibnu Taymiyyah ta sanadiyar wannan, sai da aka yi shi prison. Da haka duk hanya iri ɗaya ne. In dai har mutum zai tsaya akan aqida, zai tsaya akan tauhidi, to lallai sai an tsangwame shi. Wato mugayen malamai, yan bid'a da munafukai sun sa shi a gaba. To shi yasa insha Allah za mu dan karanto bayani kaɗan akan Ibnu Taymiyyah da kuma abin da ya shafi wato jarrabawoyi da ya ringa samu a cikin rayuwarsa, har ƙarshe ma kuma ya mutu a gidan kurkuku. Insha Allah ina ga wannan su ne manyan mukaddimomin mu, sai kuma abin da ya shafi shi littafin sa wato na al-aqida al-wasitiyya. Me yasa Ibnu Taymiyyah ya rubuta wannan littafin, wani dalili ne? Sannan kuma wata jarrabawa, dan shi ma yana cikin jarrabawoyin da ya samu wannan littafin al-aqida al-wasitiyya. Shi ma yana cikin littafin da aka yi Ibnu Taymiyyah ta tsiye. To za mu ɗan yi bayanin wannan insha Allah. Amma gabanin duka mu shiga wannan tarihin, kamar inda ranar na faɗa na ce na ɗan rage mukaddima ta. Dan gaskiya da na so a ce a yau da zan fara karatun nan ne mu mukaddiman gabaki ɗaya. A ta bayanin da ne akan abin da ya shafi usulubi duk da na so a yau ne. To amma sai ranar muka ɗan rage wa mukaddiman tsayi. Abin da ya shafi su 'yan usulubi ina ga mun bar su haka, sai sun ƙara motsawa insha Allah akwai ɗan tanadi da muka musu. A wancan lokacin mun ɗan yi bayani akan wani wato fatawa da wani malami ya bayar da aka tambaye shi akan abin da ya shafi wato ƴan ƙalaka ko mu ce ƴan tatsini. Sai yake cewa ai rikakkun ƴan bid'a ne. Muka ce wannan fatawan kuskure ce, ba rikakkun ƴan bid'a ba ne, rikakkun arna ne. Muka ce ba ƴan bid'a ba ne, ƴan Qur'ani, wato arna ne, kafirai ne, ba su da alaka da musulunci. Shi yasa wani malami ma yake cewa bai ma dacewa a kira su da alqur'aniyuna, wai a ce ƴan Qur'ani ce baya halatta. Ita saboda su ba alqur'aniyuna ba ne, mu ne alqur'aniyuna. Duk wanda ke aiki da sunna da hadisi shine alqur'ani. Amma idan mutum yana yaƙi da alqur'ani, yana yaƙi da sunna, bai zama alqur'ani ba. Sabila da Qur'ani shi ya ce abi sunna. Ayoyin da suke cikin alqur'ani suna da yawa da suka ce abi sunna. Allah ce wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Allah ya ce duk abin da annabin Allah ya zo muku da shi, Allah ya ce ku karɓa. Ma atakum, Allah bai cire wani abu ba. Ce ma atakum, duk abin da annabi ya zo muku da shi, Allah ya ce ku karɓa. Wa ma nahakum anhu fantahu. Ya zo mana da hadisansa, ya zo mana da sunnansa, ba su karɓa ba.
Allah ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Allah ya ce annabin Allah wato baya faɗin sarransa, duk abin da yake faɗa wato wahayi ne. Kenan duk magana annabin Allah wahayi ne. Amma suka Musa, Allah ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Allah ya ce kuma mun saukar maka da alqur'ani dan ka yi bayani wa mutane abin da aka saukar maka. Me bayanin da aka yi wa, me bayanin da annabin Allah yake nuna su ne hadisai. Sabiya da zalunci irin na su wa'annan arna 'yan tatsi ne. Yawa da zalunci su sun yadda su karanta Qur'ani su ciro fahimtansu a ciki. Amma wai shi annabin Allah da aka saukar masa da alqur'anin, wai shi bai ce komai akai ba. Bai ce komai akai ba. Ina jin wani malamin sai yana cewa wai Allah ce wal yatawafu bil baitil atiq. Da Allah ce a zazzaga ɗakin Ka'aba. Sai ake tambayar sa to malam sau nawa za a zazzaga? Sai ce kawai yayin da ka so. To yanzu wannan maganar da ya ce yayin da ka so ba ra'ayin shi ya faɗa ba? Alhalin kuma shi annabi ya faɗi nawa za a yi. Kaga shi yanzu ya gabatar da ra'ayinsa akan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ba aqida azzaluma idan ka cire yan ɗariku sufaye sama da irin wa'annan mutanen. Sannan kuma babu waɗanda za ka yi saurin ƙure su a tattaunawa kamar waɗannan. Kamar yadda muka faɗa ranar muka ce ta yinda alkur'ani ya zo ta wurin sunna ya zo. Inda za ka soki wato sunna ka ce wai su Bukhari ne suka rubuta riwaya ne kaza kaza, to lallai ya kamata ka soki Qur'ani. To yana duk wanda yau yake karanta alkur'ani da gurin malamin sa yake. Haka nan shi ma malamin sa da gurin malamin sa yake. Haka nan shi ma malamin sa, wannan shine sunan shi isnadi, al-isnadu. Wannan ya ji daga wannan, wannan ya ji daga wannan har a karasa gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan haka kamar yadda muka faɗa wato ƴan Qur'ani wato ƴan tatsi ne wato ba musulmai ba ne, ba bakaken ƴan bid'a ba ne, bakaken arna ne. Bari mu karanta kaɗan daga cikin maganganun malamai sai mu je da sauri. Daga wato magana na farko da za mu karanta, Khatibul Baghdadi ya kawo a cikin littafin shi Al-Kifaya wato shafi na 16. Ɗaya daga cikin manya-manyan malaman hadisi wato shine Ayyub bin Abi Tamimah as-Sakhtiyani yake cewa idza haddathta rajulan bis sunnati faqala da'na min hadha wa hadithna min al-Qur'an. Yace idan kai wato ka karanta wa mutum hadisi, ka karanto masa hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka bashi labarin hadisan annabin Allah, sai ce maka da'ana min hadha, bar mu da wannan, wato ba mu bukatan wannan, wa hadithna min alqur'ani, kawai ka ba mu labari akan abin da ya shafi qur'ani, a karanto mana qur'ani kawai. Yace fa'alam annahu dallun mudillu, ya ce ka san lalle wannan batacce ne mai batarwa. Duk wanda za a karanto masa hadisi ya ce a'a shi qur'ani ya ishe shi, inji Ayyuba Sakhtiyani ya ce wannan batacce ne mai batarwa. To mu je gaba. Muhammad bin Nasr al-Marwazi da ya zo yana bayani anil masi alil khuffai, wato akan shafa akan kufi guda biyu, sai ke cewa man ankara zalika, ya ce duk wanda ya inkarin shafa akan kufi, wanda an samu yan bidiya wanda suka yi inkarin sa a can baya, wanda dama asali waɗanda aka fara samu da irin wannan tsiyan inkarin sunna wato khawarijawa ne, an same su sun kware gurin inkarin sunna. Da haka yake cewa to wanda ya inkarin haka, man ankara zalika lazimahu inkara jami'i ma zakarna min as-sunani. Yake cewa duk wanda ya inkarin shafa akan kuffi to wajibi ne ya lazimce shi wato yayi musun duk wani abin da muka ambata na daga sunnoni, wa ghayra zalika mimma lam nadhkur, kai da wani abin da ba mu ambata ba. Wato inda har mutum zai zo yayi inkarin shafa akan kuffi to kamar ya karyata duk sauran hadisai ne. Kamar alkur'ani ne, mutum ya karyata aya ɗaya daidai yake da ya karyata dukkan alkur'ani. To haka nan hadisi idan ya tabbata ingantacce, idan mutum ya karyata hadisi ɗaya to kamar ya karyata dukkan wato hadisai ne. Yake wa gaira zalika mimma lam nadhkur, ya ce wa zalika khurujun an jama'ati ahli al-islam. Yake cewa hakan kuma wato fita ne a cikin jama'an wato musulmai. Wato duk wanda zai karyata wani hadisi, ya ce yin hakan fita ne daga cikin jama'an musulmi, wato ba musulmi ba ne. Wanda Muhammad bin Nasr al-Marwazi ya faɗa littafin shi na As-Sunna shafi wato na 110, wato na 104. Imam al-Ajurri a cikin littafin shi wato Shari'a, wato a juz'i na wato 1 shafi na 412 yake cewa kadhalika jami'u fara'idillahi allati farada Allahu fi kitabi. Yace haka nan kuma duka wato farilla Allah subhanahu wataala wanda ya farlanta su a cikin littafinsa, ya ce la yu'lamu al-hukmu fiha illa bi sunani rasulillah.
Yace to ba a sanin hukunci cikin su sai da sunnonin annabin Allah. Wato duk wani abu da Allah ya farlanta mana a Qur'ani, to bayanin sa yana ya farlanta mana a Qur'ani, to bayanin shi yana sunna. Yanzu Allah cewa wa aqimus salata, ku tsaye da sallah. Ina sallan azhar a Qur'ani? Babu ita. Duk tilawa mutum bai sai kawo sallan azhar a Qur'ani ba. Inda Allah ya ce ai sallan azhar raka'a huɗu, ai la'asar huɗu, ai magariba uku, ai isha huɗu, ai asuba biyu, babu shi a cikin Alqur'ani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya koyar. A kowane lokacin sallah sai da mala'ika Jibril ya sauko ya koya wa annabin Allah. Annabin Allah ya tsaya a cikin sabon sai wannan sallah ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Da haka yanzu idan mutum yana wato tutiyan aiki da Alkur'ani zalla, sai mu ce to wa'annan salloli guda bai sai dai ka daina su. Don wa'annan salloli azhar, la'asar babu su a cikin Alkur'ani mai girma. Haka ne idan muka ɗauki bayani akan azumi, Allah ya ce kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Bayanin sa da abubuwan da suke bata su da lokacin da ake fara shi da lokacin da duk sunna ne ta bayani. Haka ne abin da ya shafi zakka, Allah da ya ce wa atu zakata, ku ba da zakka. Allah ya bayanin nisabin zakka. Idan muka ɗauki zallan Alkur'ani za mu yi aiki da shi, wa atu zakata, ko naira 5 ne a gurin ka, ka cire zakka a kanta. Alhalin sunna ita ta faɗi nisabi. Idan ga dukiyanka in ta kai kaza za a cire zakka, in kayan gona ne, in dabbobi ne za a cire kaza. Da haka Imam al-Ajurri yake cewa wato bayanin duk wani abin da Allah subhanahu wataala ya bayani wato na farillai, wato annabin Allah shi ya bayani. Yanzu Allah ce da as-sariqu was-sariqatu, barawa da baroni a yanke hannunsu. Nawa ne mutum zai sata a yanke hannunsu? In zallan Alkur'ani za mu yi amfani da shi, ko naira 5 mutum ya sata ya yanke hannunsa. Alhalin sunna ta zo ta yi bayanin mene nawa ne mutum zai sata a yanke hannunsa. Sannan hannun za a yanke daidai ina za a yanke. Domin a larabci idan an ce alyadu daga nan, wato alkafu tafin hannu yana ɗauka, ka ɗauka daga nan sunan shi hannu, daga nan alyadu daidai ina za a yanke. Duka sunna ce ta yi wannan bayani. Shi yasa malai ke cewa duka abubuwan da Allah ya bayani cikin farillai wato sunna ce ta yi bayanin su. Yake cewa ya ce la yu'lamu al-hukmu fiha illa bi sunani rasulillah. Yace hadha qawlu ulama'il muslimin. Yace wannan shine maganar malaman musulunci. Yace man qala ghayra hadha kharaja an millati al-islam. Duk wanda ya faru wata magana bayan haka kan cewa shi zallan Alqur'ani zai aiki da shi ba ruwansa da bai, ya ce ya fita a musulunci. Ce kharaja wato an millati al-islam wa dakala fi millati mulhidina, wato ya shiga addinin mulhidai karkatattu. Yace na'udhu billahi min ad-dalalati ba'da al-huda. Muna wato neman tsarin Allah subhanahu wataala wato daga bata bayan shari'a. Imam al-Ajurri ya ci gaba da kawo dalilai akan wannan maganar da ya faɗa. Kun ga shi ma wannan malamin nuna cewa mene wanda ya inkarin hadisi kafiri ne. Ibn Hazm al-Andalus yake cewa law anna mar'an qala la na'khudhu illa ma wajadna fil Qur'ani. Da mutum zai ce ba za mu ɗauki komai ba sai abin da muka samu a cikin Alƙur'ani, ya ce lakana kafiran bi ijma'il ummati. Yace kafiri ne da ijma'in al'umma ga baki ɗayan Ibn Hazm. Yace wannan ijma'in al'umma ne. Da ka ga zance a zo a ce riƙa kunyan bid'a ne bata kama ba. In an ce rikakken dan bid'a mutum da alamu zai iya sha. To ba wannan magana. Da aka ce kafirai ne da ijma'in malaman musulunci. Wanda wannan magana ya zo a cikin Al-Ihkam fi Usulil Ahkam juz'i na 2 shafi na 208. Ibn Taymiyyah al-Harrani ya ce wa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam mabu'uthun ila jami'i thaqalain. Yace annabin Allah an turo shi zuwa ga dukkan wato talikai guda biyu. Yace insihim wa jinnihim, wato aljanu da mutanensu. Yace fa mani takada annahu yasughu li ahadin al-khuruj an shari'atihi wa ta'atihi. Yace wato duk wanda ya itiqadi ya ji a ransa akwai wani wanda ya halatta a ce ya fita daga wato addinin Annabi Muhammadu, shari'a Annabi Muhammadu, wato shi ba sai ya aiki da shari'a Annabi Muhammadu ba, shi ba sai ya aiki da kowa Annabi Muhammadu ba, ya ce fa huwa kafirun yajibu qatlu. Ibnu Taymiyyah ya ce kafiri ne, wajibi ne a kashe shi. Nan ba ku gane magana Ibnu Taymiyyah. Wato mutum ya yi itikadi ya kalli wani ya ce wannan ba ma sai ya aiki da hadisi ba, ba fa shi wanda yake aiki da hadisin ba, a wanda ya ji ga wani wai kamar yadda akan samu a sufaye, a samu wasu manyan arna a ce su sun fi ƙarfin yin sallah. To Ibnu Taymiyyah ya ce idan mutum ya yi itikadi haka ma ya kalli wani shehu ya ce ai shehu ya fi ƙarfin ya sallah, ya ce to kafiri ne, ya wajaba a kashe shi. Wanda wannan ya zo a cikin Majmu'ul Fatawa na Ibnu Taymiyyah juz'i na 3 shafi wato na 422. To Imamu Suyuti, bari mu rufa da maganarsa, akwai maganganu masu yawa amma ban rufa da Suyuti. Za ga wani sayin Suyuti ai ana ga shi mai gara basa ne, akwai abubuwan da za ga yan bidiya ma suna guduwa suna zuwa gurinsa. To mun rubuta maganar Suyuti.
Imam Suyuti yake cewa inna man ankara ƙauna hadisin Nabi sallallahu alaihi wasallam qawlan kana aw fi'lan bi shartihi al-ma'ruf fil usuli, yace lallai duk wanda yi inkarin hadisin annabin Allah, sawa'un wannan hadisin na magana ne ko kuma na aiki ne aka rawaito, domin akwai sunna qauliya, akwai sunna fi'iliya. Akwai sunnan da aikin annabin Allah aka rawaito mana yayi kaza, akwai kuma wanda wato maganarsa ne aka rawaito. Na akwai wanda maganar shi ne wato aka rawaito. To Imamu Suyuti ya ce wanda ya yi inkarin wata sunna da ta tabbata ga annabin Allah, ya ce bi shartihil ma'ruf fil usuli, da sharaɗin wannan hadisi sananne a gurin malaman wato hadisi, domin ba kowane hadisi dama ake karɓa ba. Shi yasa malaman mu akwai malamin da kawai shi zallan hadisai rubabu ya tara. Yanzu Ibn al-Jawzi da ya tashi littafi kawai ya ce al-mawdu'at, wato duk hadisin da gani a wannan gurin na ƙarya ne. Kamar Imam al-Albani da Silsilatul Ahadith sahiha, kamar Ibn al-Qayyim yana da Al-Manarul Munif. Duk ire-iren wannan hadisai waɗanda suke da rauni suka dinga tattara su. Kai kenan misali mutum ya zo ya ce ai shi Qur'ani ga baki ɗayansa ingantacce ne, amma hadisi ai wani ba abin nan ba ne. To ai mu muna bayani dama akan ingantattun ne, muna bayani akan waɗanda suke cikin Bukhari da Muslim da sauran littattafai masu inganci. Yake cewa wanda aka yake cewa yace kafara, wato ya zama kafiri inji babu sunna. Yace wanda yi inkarin tabbataccen hadisin annabin Allah na magana ko na aiki, yace ya zama kafiri. Yake cewa wa kharaja an da'iratil islam, yace ya fita a cikin wato musulmai. Wa ushira ma al Yahudi wan nasara, yace za a tayar da shi da Yahudawa da nasara, aw ma man sha Allahu min firaqil kafar, ko kuma wanda Allah ya so wato a cikin tawagan kafirai. Wanda Imam Suyuti ya faɗa a littafin shi Miftahul Janna fil Ihtijaj bis Sunna shafi na 5 daidai. Da haka wannan kaɗan ne daga cikin maganganun malaman musulunci da suka nuna wato 'yan tatsina arna ne. Da haka karka taba jin ɗara akan kafircin su, wallahi kafirai ne. Ba rikakkun yan bidiya ba ne, rikakkun arna ne. Kamar yadda muka faɗa, bai halatta ka ci yankansu ba, mushe yankansu da mushe duk ɗaya ne. Bai halatta ka aurar musu ba, bai halatta ka aura a gurinsu ba, bai halatta ka je da nazan su ba, bai halatta sun mutu ka ci Allah ji kansu ba. Wannan shine a takaicen takaitawa. Na'am. Sai mu je abu na gaba. Kamar yadda muka faɗa muka ce wato mukaddima mu ta farko wato ta shafi bayani akan abin da ya shafi al-inhiraf wato fil aqida, wato karkata da aka samu a aqida. Tun daga yaushe aka fara wannan samun karkata, aka fara samun ɗan biɗa cikin wannan addinin musulunci? Malamai suka ce farkon biɗa da ta fara bayyana ita ce bid'an khawarijawa. Wannan ita ce bid'an farko a cikin addinin musulunci wanda aka fara samu. Limamin da aka fara samu a duniya na 'yan biɗa na farko shine limamin khawarijawa. Shine kamar inda ya zo hadisin Abi Sa'id al-Khudri a cikin Bukhari da Muslim, hadisin Sahal bin Hunayf da kuma hadisin Ali bin Abi Talib, na wani wanda ake ce masa Zulkhuwaisira, Abdullahi Zulkhuwaisira. A lokacin annabin Allah an turo masa wani zinare daga Yemen, sai annabin Allah ya rarraba zinaren na a tsakanin wasu sahabbai. Wanda shi manzo Allah irin hikimansa, ko da yaushe idan ya tashi zai yi rabo yakan duba su waye dama asali wato basu jima da shigowa musulunci ba, su waye ake lallaban zuciyansu, sai ya ɗauka ya rarraba musu. Sauran sahabbai da aka san su wa'annan an riga da an kama su tuntuni, sai manzo Allah ya ƙyale su. Ke sa a hadisin Amr ibn Taglib, annabi Allah yake cewa nakan ɗauki abu in ba wa wani alhalin wanda na hana fashi na fi so. Manzo Allah ya ce a cikin sa akwai Amr ibn Taglib, nakan hana shi abu in ba wa wani sa alhalin shi na fi so. To lokacin da manzo Allah ya wannan rabon, sai wannan shi Zulkhuwaisiran sai ya miki, wanda Abu Sa'id al-Khudri a riwayan shi sai da ya faɗi sifofin sai ya ce faqama rajulun min bani Tamim, yace gha'irul ainaini mushriful wajnataini kathul lihiyati mushammirul izar. Yace wato mutum ne wanda ya kasance yana da kwarmin ido, wato yana da dogon goshi, yana da kuma kaurin gemu, sannan yana da wato naɗaɗɗen tufafi. Yan bida suka ce ba wahabin farko ke. Wannan shine ba wahabin farko da aka fara, tunda an ce ga kaurin gida tarin gemu, wata an ce kathul lihiyati. Wanda malamai suka ce duk wa'annan sifofi da aka kawo ba wai ana sukan sifofin bane. Shi Abu Sa'id al-Khudri kawai yana gaya maka ga dai sifan mutumin, amma ba sifan sifofin ake nufi ba. Shi Allah ba ruwan shi da sifan mutum. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum. Alhalin gemu sunna ce ta annabin Allah. Kuma su yan bid'a mu ba su asami. Duk wani littafi da aka kawo sifan annabi ai suna hannunsu suna karantawa. Babu littafin da ba ce annabin Allah yana da tararren gemu ba, babu. Duk littafin da aka kawo sifan annabin Allah akwai ta. Kai kenan ashe ba wai ana sukan gemu a riwayan nan bane. Haka nan ɗagaggen sutura da aka ce ba ana ɗan abin nan bane. Hadisai waɗanda suka zo akan sutura sun fi guda 20.
Wasu suna cewa ai da girman kai ne. La, akwai hadisan da kwata-kwata su ambaci girman kai ba. Da manzo Allah ya ce wa Sufyan, ce masa ya Sufyan la tusbil, ya ce fa inna Allah la yuhibbul musbilina. Yace ya Sufyan, kar ka sake tufafin kai wuce idan sawu. Kaga shi bai ma kira izari ba, bai ma kira girman kai, ya ce kawai, ya ce domin Allah baya son masu abin nan. Da haka wannan sifofi da aka kawo duk an abin nan ne. Me wannan mutumin Zilkuwaisira ya tashi sai ya ce wa annabin Allah, i'dil ya Rasulullah. Yace kai adalci ya annabin Allah, ya zaka ba wa wani ka hana wani? To wannan shine shugaban kawariyawa. Sai wannan ya ce wa man ya'dil idza lam a'dil, waye zai yi adalci ni in ban yi adalci ba? A wata riwaya ya ce ittaqillaha ya Rasulullah, a ji tsoron Allah ya ma'aikin Allah. Sai manzo Allah ya ce shin ba ni na fi cancanta a yan ban kasa in ji tsoron Allah ba? Take Khalid ya miƙe ya ce da'ani adriba unqahu, ya ce ban nan sara kanshi. A riwayar Muslim sai annabi Allah ya ce bashikar a ce Muhammad yana kashe sahabbansa. A wata riwayan kuma sai annabin Allah na Bukhari da Muslim ya ke cewa la'allahu yusalli, tai yana sallah ƙyale shi. Sai Khalid ya ce fa kam min musallin yaqulu bi lisanihi ma laysa fi qalbi, ya ce ai da yawa a cikin masu sallah ko waɗanda suna faɗan abin da ke kan harshen su baya zuciyarsu. Sai manzo ya ce duk da haka ba a ce in tona zukatan mutane in duba yaya take ba, tunda yana sallah a fili mu bashi da wannan kawai. A wata riwayan Umar Ibn al-Khattab ne ya ce ya Rasulullah ban ni in sare kai, sai ya ce da'ahu ƙyale shi, fa inna lahu ashaban yahqiru ahadukum salatuhu ma'a salati wa siyamahu ma'a siyamihi. Annabi Allah ya ce yana da abokai za su zo a baya, yana da ɗalibai, yana da muridai. Ma ya ce ɗaya daga cikin ku zai rena sallansa da sallansu, sun fi ku iya sallah, sun fi ku kushu'i, zai rena karatun Qur'aninsa, zai rena azuminsa akan azuminsu. Amma ma ce yamruquna min ad-dini kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiyya, suna fita a addini kaman yin da wato mashi yake fita a cikin dabba da aka harba. Manzo Allah ce idan na haɗu da su sai na musu ya he na yake su irin he na kashe su irin da aka kashe Adawa, wanda annabin Allah bai riske su ba, amma Sayyidina Ali ya riske su, Abu Sa'id al-Khudri ya riske su. Duk sifofi, hatta wannan sifofin wannan mutumin sai da wato shugabansa a wannan lokacin da annabin Allah ya bayar, sai da Abu Sa'id ya ce duk da ga wannan sifofi. Da haka wannan bid'a ita ce bid'a ta farko da aka samu a musulunci. Me daga cikin manya-manya aqidun khawarijawa wato shine kafirta wato musulmai ma'abota laifuffuka. A gurin bakhawarije wato mazinaci kafiri ne, mai shan giya kafiri ne, ɓarawo kafiri ne, wanda wannan duk ya saba aqidan musulunci. Duk ya saba aqidan musulunci. Suna da ire-iren dalilansu, wanda insha Allah sai mun zo daidai gurin wato bayani akan su sai mu tattauna akan dalilansu mai raddin su. Daga cikin aqidun su akwai fito na fito da shugabannin musulunci da takwai. Fito na fito da shugabannin musulunci da takwai. Idan shugaba ya zamanto yana wani laifi ko yana kuskure, sai fito na fito da shi da takwai. Kamar sun yi fito na fito da Sayyidina Muawiya, sun yi fito na fito da Sayyidina Ali. An yi ta samu a tarihi sun yi ta fito na fito wato da shugabannin musulunci. To wannan a cikin munanan wato aqidunsu. Sannan kuma kamar na da kuma ƙaryata hadisan annabin Allah. Da haka wannan su ne bid'a na farko da aka fara samu a cikin addinin musulunci. Sai abu na biyu, wato bid'a ta biyu wato da aka fara samu wato ta biyu addinin shine bid'a ta qadariyya. Bid'a ta qadariyya wanda kamar yadda ya zo a cikin Sahih Muslim, wato wanda ya fara magana akan kaddara wato a Basra shine Ma'badul Jahal, wanda a lokacin akwai sauran sahabbai irin su Ibn Umar. Wato wannan mutumin ya fito suke cewa inna annal amra, suka ce unufun, wato abu in he ya faru Allah subhanahu wataala yake sani, wai kafin abu ya faru Allah bai sani ba. Yanzu wannan karatun da ake Allah bai sani ba a gurin yan wannan yan qadariya. Suka ce wato sai yanzu da ake karatun Allah ya sani. Su ne wannan yan qadariya rufat, ake ce musu alqadariya rufat. Akwai kishiyansu da ake ce musu alqadariya wato almujabbira, wanda su kuma suka ce a su ai dan adam ma komi idan yayi Allah ne ya kaddara. Kaga wannan suka kai makura gurin tabbatar da kaddara, wannan su kuma suka kai makura gurin kora kaddara, suka ce sai ma kayi abu ne Allah yake sani. Su kuma wannan suka ce ai duk abin da kai Allah ne ya kaddara. Suka ce dan adam shi bai da wani iko, kaman iska yake a cikin gashi. A lokacin da aka ba wa Ibnu Umar wannan bayanin su yake cewa wato a gaya musu na yi baran-baran da su, ba ni ba su, ba ni ba su. Da haka akwai wa'annan. Sannan bayan wannan aka samu bid'a wato ta al-irja, wato murji'a. Su kuma wa'annan babba aqidan shine sukan ce la yadurru ma al-iman al-ma'siyah.
Suka ce idan dai kana da imani komi ma kai, ba wani sako da zai cutar da kai, wato matukan kana da imani. Kuma a gurinsu imani baya raguwa baya karuwa. A gurinsu imanin mu ɗaya ne, imanin annabawa da mu da sahabbai da waliyai da shahidai duk ɗaya ne. Wanda za ga akwai musulmai da suke da irin wannan ƙaƙida, wasu ma ba san aƙida ce ta murji'a ba, ya ana cewa ai ba wai a ga mutum ya dangala wando ko ya ajiye gemu shine wato sunna ba, ai wato shine imani ba, ai imani yana zuciya. Wai ma'ana za ka yi ta ganin mutum yana iskancinsa, amma a zuciya ya fi ma wani mai dangala wandon abin nan, wanda ƙarya ne, ƙarya ne. Shi yasa annabi Allah ya musu raddi aka ce ala inna fil jasadi mudgha. Annabi Allah ce a jikin gangan jiki akwai wata tsoka, idan ta ɓaci duk jiki ya ɓaci. Da haka daga zuciyar mutum ta lalace ya gan shi a burkice, aikinsa kullun saban Allah. Maza ya cewa idan ta gyaru kuma dukkan jiki ya gyaru. Da haka alaman kaga mutum yana bin sunna da dangala sutura, wato da gemu da qiyamul laili da bin sunna, alama ce ta zuciyarsa mai kyau ne. Kaga mutum saɓana haka alama ce ta zuciyar shi mara kyau ne. Da haka aka samu wannan wato murji'a. Mu gane ita kanta bid'a, shi yasa Allah ya ji kan qadi, Allah ya ji kan Dakta, ya ce fa ita motan bid'a ba ta da burki. Kaga yanzu wa'annan da muke lissafawa duka fa abubuwan da suke tsakanin bayi ne, ba su taba Allah ba. Duka idan muka lura abubuwan da muke kawo ba su taba Allah ba. To da bidiyoyin suka ci gaba da fitowa sai aka fara samun an haura gurin Ubangiji kuma. Aka ce Allah ma bayi da masifa. Wasu suka yi inkarin sifofin Ubangiji, wasu suka yi inkarin, haka aka ringa samu. Aka zo aka samu wato masu aqidan hulul, Allah ma zai iya faɗowa jikin bawa, walakanta Ubangiji. Da haka a haka suka aka ringa abin nan. Da haka wato wa'annan aka ci gaba da tafowa, a nan ne aka samu wato jahamiya. Aka samu jahamiya, sannan aka samu wato mu'tazila, sannan aka samu wato asha'ira. Wanda a ɗan gurguje bari mu ɗan karanta wani abu kaɗan a cikin wannan, wanda shi malam Imamu wato Zanjani a wannan ra'iya tashi, wanda shine Abul Qasim Sa'id bin Ali bin Muhammad Al-Hasan Az-Zanjani, wanda shi ma yana ɗan cikin ƴan baya-baya, domin ya mutu hijira 471, kaga yana cikin ƴan baya ne. Da ya zo bayani akan wa'annan wato ƴan bidiyoyi da aka samu a cikin wannan nazamin san yashi a cikin wato ra'iya, yake cewa fazur rafdi mansubun. Mun kun ga mun manta ba mu kawo ƴan shi'a ba, su ma suna cikin wa'annan layin farko farkon. Shi yasa malam da ya zo a nan da su ya fara ce fazur rafdi mansubun ila shirki adilun anil haqqi thubutin ala Allah wan nuzur. Yake cewa ma'abocin wato rafidanci, yan addini shi'a kenan, ita ma addini ne mai cin gashin kanta, ba musulunci ba ne. Shi'a ba ta da alaka da musulunci, ba abin da muka hada da su. Yace mansubun ila shirki, wato wanda ake nasabta shi ake jingina shi zuwa ga shirka, domin aqida ce wanda ta cika da shirka. Shi kanshi shugaban tafiyan Abdullahi bin Saba, wato a lokacin me ya ce Sayyidina Ali, ya ce ya kalli Sayyidina Ali ya ce masa kai ne Allah, kai ne Allah na gaskiya. Amma Sayyidina Ali a lokacin ya kokkona shi da mabiyansa. Yake cewa adilun alil haqq, wato wanda ya kasance ya kaga cewa gaskiya, ya ce zubutin alallahi wan nuzur, ma'abotan ƙarya wa Allah da kuma manzanninsa. Ba wanda ya kai su ƙarya yan shi'a, kaji an ambaci magana ta ƙarya ba wanda ya kai su wani. Sannan yake cewa aqdi sayyun fil khawarij annahum kilabun ta'awa fi dalalin wa fi su'ur. Yace aqida na ingantacciya akan kawarijawa, ya ce annahum kilabun, ya ce karnuka ne, kilabun ta'awa waɗanda suke kuka, fi dalalin cikin bata, wa fi su'ur da kuma cikin wato kunnuwan wuta. Wanda wannan kamar hadisi ne yake ishara da shi na hadisin annabi Allah da ya kira su kilabun nar, ya ce karnukan wuta ne su wannan wato kawarijawa. Yace wa yuridu ma ahdathu min maqalihim ladal zata lahabin la tubqi wa la tadha. Yace wato zai gangarar da su abubuwan da wato suka kaga na daga zantuttukan su, wato zuwa wutan wato laza, wanda wato ba ta tsayawa sannan ba ta saurarawa. Wannan kawarijawa kenan. Sai ce wa abra'u min sinfaini qad lu'ina ma'an fa za azhara al-irja wa za ankara al-qadar. Yace sannan na yi baran-baran da wato wasu nau'in mutane guda biyu wanda an la'ance su duka gabaki ɗaya. Ɗaya daga cikin za qad fa za azhara al-irja, ɗaya wato ya wato bayyana aqida ta al-murji'a, kamar yadda muka faɗa, su ne suka ce la yadurru ma al-iman al-ma'siyah, suka ce duk laifin da zaka in dai kana da imani ba zai cutar da kai ba. Yace wa za ankara al-qadar, sannan wannan ya inkarin kaddara, wanda su ne muka bayanin su wato qadariya guda biyu. Sai ce wa ma qala hujamun, to bayan ya gama kawo wato wa'annan ƙungiyoyin bata sai fara kawo ru'asaul jarima, Waɗanda suka ƙagi wa'annan bidiyoyin mun kawo daga cikin wace akwai irin su Zulkhuwaisira, Khawarijawa, Shi'a, akwai irin su Ibn Saba. To sai ke cewa ma qalahu Jaham fa haqqan dalalatun wa Bishrun fama abdahu jahalan qad intashar. Yace abin da Jaham wato ya faɗa fa haqqan dalalatun, wato haƙiƙa bata ne, wa Bishrun fama abdahu jahalan qad intashar. Haka nan Bishr al-Marisi ya ce shi ma abin da ya wato bayyana shi wato jahilci ne wanda ya kasance wato ya bayyana. Wanda shi wannan wato Jahm bin Safwan wato shine wanda wato ya kasance ake nasabta wato 'yan jahamiya da shi. Shine ake nasabta 'yan jahamiya wato da shi. Kamar inda wato muka shaji wato sun kasance suna da munanan aqidu. Daga ciki wato akwai inkarin sunayen Allah da sifofinsa. Sifofin Allah sukan yi inkarin, yanzu sifa na hannu, Allah yana da hannu, sukan yi inkarin su ce ba hannu ake nufi, bai da hannu. Allah yana saukowa, bai da abin nan. Allah ya daidaita. Sun yi inkarin wa'annan wato sifofi. Sannan haka nan wato Bishir, akwai wani Bishir da ake ce masa wato Bishir al-Marisi, wanda shi wannan Jam suka ce shine Abu Muhrizin Jam bin Suwan ar-Rasibi, wanda asalinsa wato shi wannan afwan, shi wato wannan Jam ya kasance wato marubuci ne wa ɗaya daga cikin wato sarakuna wanda ake ce masa Haris bin Suraij at-Tamimi. Wato a lokacin da ya kasance shi wannan shugaba ne a ƙasan wato Khurasan. A lokacin da wato shi wato falamma qaradahu anha Nasr bin Sayyar, wato a Khurasan a lokacin da shi Nasr bin Sayyar al-Kinani wato ya kori shi wannan Jaham, sai shi Jaham ya kasance ya tafi zuwa Iraq. A wannan lokacin wato shi Jaham wato ya haɗu da wato sarakuna. A lokacin da ya bayyana wato aƙidunsa wato na wato kafirci, daga cikin anna ilman Allahi muhdath, ya ce ilimin Allah abu ne wanda ya kasance wato samamme, wato kaman Allah a da bayi da ilimi, abu ne wanda ya kasance an samar da shi. Wanda Allah alhalin kowace sifa ta Allah subhanahu wataala, yinda Allah bai da farko haka wannan sifa tana nan tun fil azal. Allah mai ilimi ne tun fil azal, yinda bai da farko haka nan ilimin sa ma mene bai da farko. Wanda shi wannan jami'in da ya kasance yana zuwa majalisin wato Abu Hanifa, sannan ɗalibi ne na ɗaliban Abu Hanifa, Muhammad bin Hassan Ash-Shaybani da Qadi Abu Yusuf, amma kuma ya fito da wa'annan munanan aqidu. Shi yasa ba wai abun suka ba ne da an samu wani a wani majalisi ya fita da munanan aqidu, wai a ce wai ai shi ma, ko a ce tarbiyyar majalisi ne, ba haka ba ne. Ba nan muka bayanin Zulkhuwaisira majalisar annabi ya fita ba, za ma a kashe shi, ya ce a'a kar a ce annabi yana kashe sahabbansa. To gashi wannan Jam ɗalibin Abu Hanifa ne. Yanzu sai mu ce wa'annan aqidu da ya zo da su na kafirci ya shafi Abu Hanifa. Ga shi wannan wato Wasi wanda ya kasance ba mu'tazila, shugaban mu'tazila, shi ma ɗalibi ne na Hassanul Basri, wanda Hassanul Basri yana cikin manyan malamai, manya-manyan tabi'ai. Wasil a gurin shafi, sai mu ce ya shafi abin nan. Da haka idan mutum ya fito a wani majalisi ya je wani kwaba, wannan kwaban tashi ne, bai shafi wannan majalisin ba. Yawa, shi yasa ba wai dan har sukan ce ai mu ko a ki ko a so mu jika rasul jarima. To ba jikar an jikan Fir'auna ne ma dukka je ka zama, ba mu da kes da wannan. Da haka yawa, da haka babu alaka dan mutum yana wani kwaba a dangana shi da ko malamin sa ko na abin, babu wannan. Kowa wala taziru waziratu wizra ukhra. Sannan ya zo ya bayani akan wato raguwan imani, wato da tawayan imani akan imani, kaman wato wannan aqida ta murji'a, wato ya zama to akan imani baya raguwa baya karuwa. Sannan yake cewa Allah ya tilasta wa bayi ne akan kafirci da saba masa. Kaga shi wannan jami'i idan ka ɗauki aqidin duk wa'ancan aqidu na baya da muka karoto ummahat, kusan duka shine nashi. Akwai aqidan jabariya tattare da shi, akwai qadariya, akwai murji'a. Wanda an samu aka ce shi wannan wato Jaham ya kasance ya bar sallah har na tsawon kwana 40. Ya ce wai ya tsaya ne yana ganin wato me zai kasance da shi, ya tsaya yana dubawa me zai kasance da shi. Almuhim yana da wato abubuwa wanda ya kasance wato na kafirci da yawa, wanda a lokacin malamai sun daga lamarinsa zuwa ga wato shugaban musulunci a wannan lokacin mai suna Salmi bin Ahwas. Salmi bin Ahwas wanda shine shugaban Iraq a wannan lokacin. A lokacin ya tara masa malamai. Dama tsarin da shugabannin musulunci a wancan lokacin suke kenan. Ya tara masa malamai. Su dama abin da suke yi idan mutum ya zo da irin wannan kafir cikin al'umma to ya tara masa malamai. Daga sun kure shi bayi da dalili to ya su yanka shi. Haka suka ringa yi shugabannin musulunci. Ko da ana haka kaga yanzu da abin nan da akwai sauƙi. To amma yanzu shi za kowa tsayen shi yake sauya ba shari'ar musulunci.
Yanzu wallahi a Saudiya baka isa ka fito gidan rediyo ka faɗa abubuwan da ake faɗa nan ƙasan ba, wallahi baka isa ba. Wallahi ko rabin san ka faɗa, wallahi za ka sha mamaki. To da yake ba gwamnatin musulunci ba na, amma su can shugabannin musulunci ce za mu zo a ɗan gaba kaɗan, a ɗan gaba kaɗan. Shi wannan shugaban da aka ƙura wannan shi ɗan bid'an zindikin, ran idin layya ya taho da shi filin idi. Bayan ya taho da shi filin idi, ya kan mumbari ya kuɗu ba, ya bayani akan layya da falalanta. Da ya gama bayani sai yake cewa to, ya ce jama'a koma gida a yi layya. Ya ce ni ma ga layya na zan yi ta yanzu yanzu nan. Ya ce ga Ja'ad bin Dirham ya rai cewa Allah bai yi magana da Annabi Musa ba. Allah ya ce wa kallama Allah Musa taklima, to shi ya Musa. Sannan ya ce wa lam yattakid Ibrahim khalila. Allah ya ce wattakaza Allah Ibrahim khalila. Allah ya riki Annabi Ibrahim a matsayin badadi, ya Musa. A wannan lokacin ya sauka masa yankan rago a cikin jama'a. To haka aka ringa yi wa irin wannan zikai. To shi ma irin wannan jan kusa abin da ya faru da shi kenan. A gaba ma ce waja'alun faqad arad waja'alun faqad ardahu khubutha maqalihi wa amma ibn Kullab fa aqbi bima dhakar. Yake cewa haka nan ja'ad wato mummunan zancensa wato ya isar da shi, wato ya halakar da shi. Yace wa amma ibn Kullab, wannan duk da kuke jin sunan su ru'a sa'ul jarima ne. Duk wani tsiyan da yan biɗa ne yanzu sufaye suka ɗiba, asha'ira suka ɗiba, Maturidiya suka ɗiba, duka da gurin waɗannan ne. Shi ne yake cewa wa amma ibn Kullab fa aqbih bima zakar. Yace amma Ibn Kullab shi ma yana cikin manya-manyan yan biɗa, yace ka munanta, wato kai mamakin munin abin da ya faɗa. Sai ya ci gaba da cewa yace waja Ibn Karram bi hudurin wa lam yakul lahu qadmun fil ilmi lakinnahu jasad. Yace Ibn Karram shi ma duka yana cikin wato ru'asaul jarima. Wani abin mamaki, shi wannan Ibn Karram ɗin ba ma malami bane. Kun ga inda shi ne yake tsiyansa, ba ma malami bane, amma sai da ya tara mabiya masu ɗumbin yawa. Sabiya da mutum ne ana ganin sa da kaya irin na wato gudun duniya da carbi, haka aka lissafa a sifofin shi da carbinsa, in ka gan shi kaga kamar salihin bawa a ido, alalin kuma zindiki. Shi yasa wani sarki ma da yasa aka kamo shi, hatta Fatiha da aka ce karanta bai iya karantawa daidai ba, aka ce ya karanta ta ya bai iya karantawa daidai ba. Wannan sarki yana so ya masa hukunci, ce to kar kuma mutane su siyasantar da abun, su ce ai ga malami, shehin malami da carbinsa da abin nan za a abin nan ɗinsa, sai kawai ya kore shi a garin. Bayan ya kore shi na yayin da ya yi can ma ya je ƙara tara dandazon wato mabiya. Da haka shi da malaki cewa ja Abun Karrami, wanda su wannan da shi da mutanensa suna cewa ya halatta a kagawa annabi hadisin ƙarya, matuƙa wannan hadisin zai fito da falalan musulunci ne, suka ce ya halatta. Shi ne ke cewa ja bi hujirin, wato ya zo da barna, walam yakul lahu qadmun fil ilmi, yace bai da wani wato zurfi a cikin ilimi, yace lakinnahu jasad, kawai dai mutum ne wanda ya kasance mai tsaurin idanu, tsaurin idanunsa ne kawai yake ya ringa abin nan da shi. Allah ya ji kan qadi yake cewa ko shedan ne zai fito da kahonsa sai ya samu mabiya. To shine wannan sai irin Ibnu Karrami, ba malami bane, amma sai da ya samu goya ba. Abin da ya ke faruwa da yan ɗarikan Tijjaniya kenan, za ga mutum bakin jahili amma ana ya sayyadi ya sayyadi. Na yake wa saqqafa hadha al-Ash'ari kalamahu wa arba ala man qablahu min dhawi daba. Sai malai kawo Abu al-Hasan al-Ash'ari, yace shi kuma wato sai ya zo wato yayi rufin kwano wa maganganun wa'annan malamai da suka gabace shi. Wanda shi ma Abu al-Hasan al-Ash'ari farkon shi ba mu'tazili, domin ya taso ne a gurin wato ya taso ne a gurin wanda wani mutum da ake ce masa Aliyu al-Jubba'i, wanda shi wannan Aliyu al-Jubba'i din ya kasance mijin mamansa ne, kamar yana agola kenan a gurinsa. To shi wannan mutumin ba mu'tazili, da haka wannan lokacin Abu Hasan al-Ash'ari farkon lamarin sa ya shekaru masu yawa a ciki ya taso wato ba mu'tazili ne, ina aqida ta mu'tazilawa ta inkarin sifofin Allah subhanahu wataala, wato ta cewa ba za a ga Allah a lahira ba, da ire mai yin kabira yana manzila baina manzilataini, wato mutumin da ya kasance yana laifi, mutumin da ya kasance yana laifi suka ce yana manzila baina manzilataini. Wai misali yanzu idan barawo ya mutu ina yake, dan aljanna ne ko da wani? Suka ce yana manzila baina manzilataini, ai asalin shi musulmi ne, akwai imani, to ba zai shiga aljanna ba. Sannan kuma wato shi barawo ne, mai laifi ne, ba zai shiga wuta ba. Ai afwan, shi mai imani ne ba zai shiga aljanna ba, sannan shi barawo ne wato ba zai shiga, ai shi barawo ne ba zai shiga wuta ba ko ai ba zai shiga aljanna. Na akasa magana, shi barawo ne, aha, ba zai shiga aljanna ba, sannan mai imani ne ba zai shiga wuta ba, wato yana tsaka-tsakiya. Ire-iren wa'annan aqidun Asali Abul Hasan al-Ash'ari akan haka yake. Daga baya sai ya ɗan sauka, wato wai dawo aqida ta Asha'ira, wanda yau 'yan bid'a zaka samu akan ta suke. Da yawa daga cikin malaman zaure 'yan gargajiya, zaka ji mutum ya ce maka aqida shi ba ash'ari ne, a fiqh kuma shi ba maliki ne, dariqa kuma ya ce maka Tijjaniya ko ba abin nan. Kaga wannan duk tarkace ne da hayaniya. In dai da gaske ne kai ba maliki ne, ka je ka ɗauko aqidan Malik, ka zama ba maliki a aqida mana, ka zama ba maliki a fiqh, ka zama ba maliki a aqida. Aya Imam Malik ya gabata wannan, ya gabata sa Abul Hasan al-Ash'ari din. To amma ba za su samu aqidun su na zikanci ba sai a irin wannan. Wanda a lokacin shi Abul Hasan al-Ash'ari wato ya dan sauka akan wannan, sai zamanto wato yana tabbatarwa Allah subhanahu wataala sifofi guda bakwai. Sifofi wanda kasance guda bakwai. Daga ciki akwai al-ilm, wanda su ma wannan sifofi wanda wato hankali ne tabbatar da su, ba an tabbatar da su da nasi da Qur'ani ko hadisi ba ne. Wanda kuma ka'idan sifan Allah ko suna ba a tabbatarwa da hankali. Ana tabbatarwa Allah suna ne ko sifa da mene? Wato da Qur'ani da hadisi. In sifa ko suna ya zo a Qur'ani da hadisi shine ya zama na Allah. Amma a hanyar da suka tabbatar su a sha'ira ba hanya bace ta Qur'ani, hanya ce ta hankali. Suka ce ai yanzu Allah a hankalce ba za a ce macece ba ne. Da haka suka kawo masa sifa mene? Alhayatu, suka ce rayi ne. Sannan suka ce a idan ka duba halittunsa jahili ba zai yi wannan ba. Suka ce da haka shi al'alimu, wato mai ilimi ne. Sannan suka ce idan ka wato duba duniya, ai wanda zai yi wannan akwai nufi da yake. Suka ce al-murid. Haka wannan sifofi guda bakwai din, as-sami'u al-basir, suka tabbata masa, amma da mene? Da hankali. To ko ba komai da ya dan sauka kaɗan akan aqidan mu'tazilawa. Amma daga baya Allah ya masa gamdakatar, ya sauka aqidun gaba ki ɗaya da wani Ahlus sunna. Ya yi littafi mai suna al-Ibana an usul ad-diyana. Da haka duk wanda ya makale da ash'ariya wani tsiyansa yake, me asalin aqidan ya sauka akan ta. Da haka ya al-Ibana an usul ad-diyana, wato ya nuna tubansa a ciki, ya nuna manhajin salaf shine abin nan. Sannan akwai maqalatul islamiyyin, shi ma littafin sa ne, duka ya nuna wato tafarki na salaf shine daidai. Sannan akwai risalatun ila ahli thagar, duk littafansa ne ya nuna wato hanyar salaf ita ce abin bi akan sifofin Allah da sunayensa. Da haka dai a takaicen takaitawa wa'annan wato su ne aka samu farko farkon bid'a, wanda da aka iya shigo da sufaye kace su ma an same su a can baya, duk da su asali wa'ancan sufayen kaɗai ba su ba irin yanzu ba ne. Asali me aka ɗauki sufanci a can farko? Wato an ɗauki sufanci akan gudun duniya da tsantsini, shine ma'ana tasawuf a wancan lokacin. Idan mutum ya zama yana gudun duniya da tsantseni, wato baya sakewa wa duniya, to shine ake ce masa sufi a wancan lokacin. Wanda su wancan su bayan wannan lokacin tambarin su na farko, logon su na farko shine alkitabu was sunna. Kai kenan yanzu kai ka zo ka ce ai sufi ne, akwai Junaid, akwai kaza, a baka da alaka da su Junaid, baka da alaka da su Hasanul Basri, baka da alaka da su Ibrahim ibn Adham. Su sufancin su na farko abin bi alkitabu was sunna. Na biyu kuma shine bin annabin Allah. Na uku shine wato aklul halal, cin halal. Yanzu akwai wanda ya kai bid'a cin haramun? Wallahi ba wanda ya kai cin haramun. Shi yasa suka ki barin bid'a, saboda da akwai ofisoshi a cikin ta. Yanzu maulidin nan duka da ake zuwa an gayyaci malami, akwai kuɗin kwanan daji, akwai abubuwan da ake ba su, abubuwan da suke kaga da dama na bidiyo, akwai abin nan. To amma su asalin yan bid'an can farko, ai sufiyan farko, aklul halal. Na huɗu afuwul mu'ri, wato yafe wanda ya cutar da kai. Suka ce ba a zuwa da sufi gurin gaban alkali, amma na yanzu ba shari suke gurin alkalin ba. Shi sufin can da su ba a zuwa da su gurin alkali. Suka ce farko shi ba zai ma abin da za ka kai shi gurin alkali ba, shi mutumin kirki ne. Sannan kuma kai idan ka masa abin da zai ga gurin alkali zai yafe maka. Da haka shi baya zuwa gaban alkali kwata-kwata sufi. Yau haka suke, na yau ba kiran karya suke yi ba, su kai kuma ƙara. Da haka wancan na baya ko ma'anan tasawuf shine gudun duniya, wanda Ibrahim bin Adham aka ce ya kasance a rayuwar shi har bola ya je yana tsintar abinci dan kawai kar ya ci haram. Aka ce akwai lokacin da ya je bola na tsintar abinci, kare zo yana masa haushi, ya ce masa kowa ya ci gabansa, abin ba abin rikici ba ne. Yanzu su baya haka suke. Daga baya aka samu zindiƙai kafirai da sunan sufanci irin su Ibnu Arabi, wanda ya zo ya ce Fir'auna ma na da tauhidi, ya ce kai shi ya fi kowa ma tauhidi, in ji Ibnu Arabi. Aka samu irin su Hallat, na'am, aka samu irin su Hallat Da haka su ma wannan bakaken kafirai ne, wanda su yin yasu su Tijjani duk irin wannan hanyar suka biyo, wato na hululi, na cewa wato Allah subhanahu wataala yakan faɗo jikin bawa, na cewa kowa zai iya zama Allah. Wannan dai hayaniyan su Tijjani suka abin. Da haka mutum ya zo ya maka kwacibe ya ce ai ga sufi, ga su Hasanul Basri, la la la, Hasanul Basri ba su haɗa hanya da wa'annan kafirai ne. Na a takaicin takaita wannan gashi ko na Ibnu Taymiyyah ma ba mu shiga ba, ana nuna mun saura minti 10, amma yana ga bari mu fara na Ibnu Taymiyyah kaɗan, ko ba mu karasa ban Allah kai mu wani sati sai mu karasa. In Allah kai mu wani sati wato sai mu karasa insha Allah, daga nan sai mu fara karatun mu. Na waye shi wannan Ibnu Taymiyyah ne? Ibnu Taymiyyah shine wato Sheikhul Islam Taqiyuddin Abul Abbas Ahmad bin al-Allama Shihabuddin Abil Mahasin Abdul Halim bin al-Khadr Abdul Halim bin Majduddin Abil Barakat Abdussalam bin Abi Muhammad Abdullah bin Abil Qasim Al-Khadr bin Muhammad bin Al-Khadr bin Ali bin Abdullah bin Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi. Wannan a taƙaice shine sunansa da sunan babansa da sunan wato kakansa. Za mu ji Majduddin wato Shihabuddin Abul Mahasin, babansa malami ne Ibn Taymiyyah, kakansa malami ne, kai kusan familin su duka mazansu da matansu malamai ne. Kusan yana da ƴan uwa da suka kasance shakikai guda biyu, dukansu malamai ne. Da haka gidansu duka ba wani abin da suka sani sai ilimi. Ke za mu ji wannan akwai Abul Barakat, Majduddin Abul Barakat, shine Abdussalam, wato Abdussalam, wanda babban malami ne, yana da rubuce-rubuce masu yawa. Akwai wannan littafi na Muntaqal Akhbar wanda Imamu Shaukani ya masa shari'a cikin Nailul Awtar. To asali littafin kakan Ibn Taymiyyah ne. Da haka gidansu duka wato malamai ne, wanda masu tarihi suka ce an haife shi ranar wato Litinin, wato 10 ga watan Rabiul Awwal, wasu suka ce 12, wasu suka ce wato 10 ga watan Rabiul Awwal, wato hijira na shekara 600 wato da 61, 600 wato da 61. An haife shi a wani gari da ake ce masa Harran, wasu na ce masa Harran, wasu na ce Harana, wanda a yanzu tana wato kudu maso gabar na wato Turkiya. Yanzu wannan garin Harran tana wato kasan wato Turkiya. Da haka wato Ibn Taymiyyah a wannan garin aka haife shi. A lokacin da wato Ibn Taymiyyah yake yaro, fitinan Tatar ya zamanto ta ritsa da garinsu, wato sai mahaifin shi ya fita da shi daga wato garinsu zuwa mene, zuwa Dimashq, Siriya kenan a wannan lokacin. Wato ya tafi shi da shi wannan wato wannan gurin, wanda a lokacin hijira na shekara wato 600 wato da wato 600 wato da 67, 667. Kun ga lokacin kwata-kwata bai shige wato shekara ɗaya a duniya ba kenan. Wanda a wannan lokacin Ibn Taymiyyah da ya isa garin wato Dimashq, wato ya farko suka ce ya haddace Alkur'ani mai girma tun yana ɗan ƙaramin yaro, tun yana ɗan ƙaramin sai ya haddace Alkur'ani mai girma. Wanda Ibn Taymiyyah yayi nisa a ilimi, yayi kwari a ilimi tun yana ɗan ƙaramin yaro. Shi yasa bai wuce shekara 19 bai fara ba da fatawa, ya zamanto yana majalisi yana rubuce-rubuce. Da haka ba sharaɗi ba ne a zo a ce a kawo wata matsala a ce ai yara ne suka ce kaza a ce. Wannan shi ma nau'i ne na hayaniya. Nau'i galibi malaman musulunci duk waɗanda kaji sun yi rubuce-rubuce sun yi irin suna 18, 14, 17, galibi malaman musulunci. ‘Yan kaɗan ne a cikinsu wanda sai da suka girma suka samu ilimi. Kamar ga yanzu har akwai wani nau'i na saddu da ake ba ce ƙananan yara ne ko kaza kaza kaza. To Ibn Taymiyyah yana shekara 19 ya yi rubuce kaca-kaca a wannan lokacin. Yana da mumbari, yana da majalis. Da haka a wannan lokacin wato a Dimashq ya ji daga malamai, ya yi karatu a gurin malamai da dama. Na farko da ya karanta wato fiqh da usul a gurin mahaifinsa. Sannan akwai wani malami ya ce masa Ibn Abdiddaim, ya yi karatu a gurin shi. Sannan Ibn Abil Yusri da kuma wato Abdul Majid bin Asakir da Yahya bin As-Sayrafi Al-Faqih wa Ahmad bin Abil Khairi wato Al-Haddad wal Qasim Al-Irbili wa Sheikh Shamsuddin bin Abi Umar wal Muslim bin Allan wa Ibrahim bin wato Ad-Durji wa khalqin kathir. Wanda Ibn Taymiyyah wannan duk kaɗan ne daga cikin malaman su wanda ya je a gurin su wato a garin Dimashq a lokacin da ya je wato tun yana ƙaramin wato yaro. Wanda Ibn Taymiyyah a lokacin ya wato ba da hankali akan abin da ya shafi ilmul hadith. Kusan duk kutubul hadisi na Ibn Taymiyyah kusan sai da wato ya haddace shi. Daga cikin baiwan da Allah subhanahu wataala ya masa shi dai in ya karanta abu so ɗaya to ya gama da shi. Baiwan da Allah ya masa kenan. Shi za Ibn Taymiyyah idan ka bi za mu ga littafin shi nan mun shiga. Idan ka bi littafansa kuma da ka yake duk littafan nan da za mu gani da ka yake abin. Yanzu wannan Wasitiya da za mu karanta wani alkali ne za mu je zo masa tambaya. Ya shiga gidansa bayan la'asar ne kafin magariba ya rubuta ya kawo musu.
Wannan littafin da ke gabanmu. Amma idan ka duba littafi, idan ka ga hadisai a ciki da ayoyi malam, to haka duk littafansa suke. Da haka Allah ba shi ƙarfin hadda, duk wani abu da ya saurara kawai shi ya haddace. Shi yasa tun yana ɗan ƙaramin yaro wato malamai suke mamaki irin wato abin nan ɗinsa. Wanda malamai suke cewa Ibnu Taymiyya ya samu wato bambanci da sauran malaman zamaninsa ta hanyoyi kamar haka. Na farko suka ce al-ilmul ghazir, wato tarin ilimi. Suka ce fa huwa in darasa aw khadaba aw afta aw kataba risalatan aw kitaban fi ayi fannin min al-fununi ata bima yafuqu ulama asri wama yubhiru uqulahu. Suka ce wato Ibnu Taymiyya ya kasance idan yayi darasi ko yayi kuduba ko ya ba da fatawa ko ya rubuta wata risala ko ya rubuta wani littafi a kowane irin fanni cikin fanninnika, to yakan zo da abin da ya ƙetare na malaman zamaninsa. Kudubansa daban take da malaman zamaninsa, littafansa daban yake da wato malaman zamaninsa, risalan da ke rubuta daban yake da usulubinsa daban yake. Ina fata an gane. Suka ce yakan zo da abin da yakan wato zabur kwakwalan malaman zamaninsa. Daga cikin baiwan da Allah ya masa na farko shine tarin ilimi. Lokacin har abokan gaba sun sake mai ilimi. Na biyu suka ce bu'uduhu anil manasibi aw akhdhi rawatibin min ad-dawlati, nisantansa da wato neman matsayi, kujeru da karɓan wato mulki a gurin wato gwamnati. Shi ma wannan ya taimake shi. Ibnu Taymiyya ba inda bai da shi bai karɓi wato ya karɓi mansibi, ya karɓi kujera a gwamnati yaki. Ba inda wato ba yi da shi ba yi alƙalanci, a ba shi alƙalin alƙalai yake. Sabila da abubuwa ne waɗanda ba sa tafiya tare. In dai suka cakuɗa to akwai matsala. Duk lokacin da za a ganka dumu-dumu a cikin gwamnati to akwai matsala. Allah ya kare mu. Da haka suka ce Ibnu Taymiyya daga cikin abubuwan da suka abin nan shine nisantansa da karɓan matsayi a gurin 'yan siyasa. Daga zai ce jihadu fi sabilillah, yayi jihadi, wato jihadi ne dan ɗaukar ma Allah, ya yake ta yayi jagoranci kuma an yi nasara sosai da shi. Na huɗu, kasruhu lil asnami wal amakin allati tu'azzam min dunillah, karya gumaka da yayi da rusa gurare da ake girmamawa kuma bayan Allah. Shi yasa Ibn al-Qayyim yake cewa qad kana bi Dimashq kathirun min al-ansar, ya ce a cikin Siriya akwai gumaka da yawa. Fayassara Allah subhanahu kasraha ala yadi shaykh al-islam wa hizbillahi al-muwahhidin, wato sai Allah ya sauƙaƙa karya wa'annan gumakan a hannun Ibn Taymiyyah da wasu daga cikin mabiyansa masu tauhidi. Wanda Ibn al-Qayyim ya faɗo wannan magana a littafin shi na Ighathatul Lahfan min Masayid Shaytan, wato a juzi na farko shafi na 212, ya ce Ibn Taymiyyah ya karya gumaka. Da haka wannan yana cikin abubuwan da wato Allah subhanahu wataala ya taimaki dawan Ibn Taymiyyah da shi. Bayan yayi rubutun, yayi wa'azin, sannan kuma yayi amfani da hannunsa, yayi yaƙi mara aminkum munkara. Shi duka hadisi annabin Allah wato Ibn Taymiyyah sai da kasance ya abin wanda dama kuma ba yin da za a yi mai da'awa ya tara irin waɗannan abubuwan face ya bar bakin jini. Har yau ba a yi wani malami a duniya da ake zage shi irin Ibn Taymiyyah ba. Yanzu yau idan in ba Tijjani zo yana zagin Ibn Taymiyyah sai ka ɗauka, ko Ibn Taymiyyah ne ya taɓa zagin Tijjani ne. Alhali Ibn Taymiyyah fa ya mutu ba a haifi kakan kakan Tijjani ba. Amma nan Tijjani ya zo yana ya ka ɗauka to ko Ibn Taymiyyah ne ya taɓa zagin Tijjani ne. Da haka har yau ba a yi wani malami da ke shan ruwa a shi. To wannan ita ce hanya. Inda za ka karantar da aqida, ka tsaya akan tauhidi akan abin, to za a zage ka. Amma kuma dama dan Allah kake yi, wannan ba zai sa ka abin nan ba zai sa ka tsaya ba. Wanda Ibn Taymiyyah ya yi haƙuri akan haka. Ya yi haƙuri akan haka kuma ya ci nasara. Na'am. To sai abin da ya shafi jarabawoyinsa. Akwai ɗan lokaci? Saura minti 2. Jai. Jai. A idan lokaci ya ba matsala za mu iya abin nan. In kuma za mu ɗan iya ƙara kaɗan? Minti 5. Ok, jai. Jai. Wato sai jarrabawoyi da Ibn Taymiyyah wato ya samu. To abin da daga cikin manya-manyan waɗanda abubuwan da suka sa Ibn Taymiyyah wato ya samu jarrabawoyi na farko, 'yan bid'a. A wannan lokacin san an yi gaggagaggan 'yan bid'a, wanda a wannan lokacin Dimash da sauran wuraren babu ilimin addini. Wato ya zo a lokacin da wato an yi nisa da karatu.
Dama kuma ita biɗa ba ta samun wurin zama sai lokacin da jahilci yayi yawa. In gure ka tutu ba a karantar, wato biɗa takan samu wurin zama. To Ibn Taymiyyah wannan lokacin wato ya haɗu da muggan malaman biɗa. Kun san kuma dama su dillalan shari ne. Haka sunansa yake har a wancan lokacin. Haka har a wancan lokacin. Za mu da suka dinga haɗa abin nan suke ya zagi shehu wani, ya zagi kaza kaza. An daura Ibn Taymiyyah irin haka da dama. Da haka akwai waɗannan, sannan akwai lokacin masu falsafa mutakallimuna, su ma suna cikin waɗanda suke yaƙansa. Sannan a lokacin akwai shugabanni, sannan akwai wanda su kuma ba 'yan biɗa ba amma kuma mahasada ne. Su ba 'yan biɗa ba ne, wasu ma suna nasabta kansa su amma mahasada ne. Su ma suna cikin waɗanda suka sa aka ringa kama Ibnu Taymiyyah. Kai kun san har zancen usulubin na akan cewa eh maganan daidai ce amma ba usulubi, an samu wanda ya faɗa haka wa Ibnu Taymiyyah a cikin malaman sunnan lokacin. Sai za da ce muku hanyar duk iri ɗaya ne. Za ka ji malami ya zauna, eh to Allah shi kaɗai ake neman agaji amma dai ba usulubi. To me munin usulubin? Ba a neman taimakon annabi a lokacin da wato aka fara musiba, me mummunan usulubi a nan gurin? Allah bai kai a gaya wa matsayinsa haka ba ne. Annabin nan fa ba wai sa'an Allah ba ne, ba abokinsa ba ne, ba abokin shawarinsa ba ne, sunansa bawan Allah, bawa cikin bayin Allah. Abin da ya bida ba su su kenan, bawa ne cikin bayin Allah. Kuma in ka faɗa haka baka yi ƙasa da annabin Allah ba. Shi za a hadisi a cikin Musnad al-Imam Ahmad, annabin Allah malaika Jibril ya zo yake ce masa Allah ya tura ni gurinka, ka zabi da shin zaka zama Abdullahi ko Abdul Malik. Idan ka zama Abdul Malik za a baka mulki, za a baka matsayi, za a baka dukiya. Sai malaika Jibril ya shawara wa annabi Allah yake cewa tawadu li rabbika, ya ce ka kankan da kai Ubangijinka. Sai maza ya ce ikhtartu Abdullahi, na zabi in zamo Abdullahi, ce ni bawa ne cikin bayin Allah. Da haka Allah idan an zo abin nan ɗinsa ba a kawo wani layinsa. Wannan bida yake cewa wai idan ka ce annabi bawan Allah ne ka faɗa haka dan kaskanci wai ka zama kafiri. Sai muka ce masa idan ka ce wa annabin Allah bawan Allah ne baka ji ƙasa yake da Ubangiji ba, kai ma kafiri ne. Ka zo ka ce annabi bawa ne amma kuma baka ji a ranka yana ƙasa da Allah ba, to wannan shi ma kafirci. Annabi ba sa'an Allah ba ne. Allah la sharika lahu, la nidda lahu, la samiyya lahu, la kufa lahu. Bai da tanka, bai da sa'a, bai da tsara. Hal ta'lamu lahu samiyya? Allah ce ka ji wani wato takwaransa? Shin ka san wani takwaransa? Bai da wani takwara. Da haka Ibnu Taymiyyah waɗannan abubuwan su suka sa wato aka abin nan din shi. Daga cikin wato abin nan da ya samu, wato aka ringa masa wato tara masa malamai, akwai wato ansa da ya bayar wato a wasu tawaga wanda suka zo daga garin Humat, gari ne suka masa tambaya akan sifofin Ubangiji. Ibn Taymiyyah ya tabbatar da yin da salaf suka tabbatar, Allah yana da hannu, hannu wanda ya dace da zatinsa. Allah ya daidaita akan al'arshi daidaito wanda ya dace da zatinsa. Allah yana saukowa a kowane sulusun dare sauka wanda ya dace da zatinsa. Allah yana ji, ji wanda ya dace da Allah yana da fuska, fuska da duk abin da salaf Ibn Taymiyyah ya abin aka ce ina ya zo da bakon abu, ya kamanta Allah da bayi, aka tara masa malamai, wanda a wannan littafin shi ita ce wato Al-Fatawa Al-Hamawiyya, shi ma yana nan littafin a yanzu. To yana cikin wato littafai da Ibn Taymiyyah wato ya samu jarabawa a kansu. Sannan haka nan wato littafin mu wannan da ke gaban mu wato Al-Aqida Al-Wasitiyya, shi ma an samu wani alƙali da ya zo daga garin Wasit. Shi Wasit din wani gari ne, wato ya zo shi wannan Radiyu, ana ce masa Radiyuddin al-Wasit, ya zo ya tambayi Ibn Taymiyyah akan ya rubuta masa akan abin da ya shafi sifofin Ubangiji. Ibn Taymiyyah yake cewa ai garinka akwai malamai, ka je su rubuta maka su maka bayani. Yace a kai na fi so. Shine Ibn Taymiyyah shiga bayan gida bayan la'asar kafin magariba ya rubuta ya kawo masa. To lokacin da aka zo ana cewa ai ya tabbatar wa Allah sifofi kaza kaza kaza, sai ce to ai na yi rubutu shekara 7 da aka ga littafin, sai mika masa al-Aqida al-Wasitiyya. To wannan yana cikin wato mihan da wato fitinan da aka Ibn Taymiyyah akan wannan. Sannan daga cikin wato wannan lokaci bayan wato an kira shi zuwa Alƙahira wato Misir kina a wannan lokacin. Nan ma an kira shi an tara masa wato malamai, an tara masa manya-manyan malamai a wannan lokacin hijira na shekara 700 wato da biyar, 705. A wannan lokacin an rufe shi a wato Ƙahira, wato a Masar an rufe shi a wannan lokacin. To me ya sababin wannan? Wanda an samu wani sarki da ake ce masa wato Baibaros.
A wannan lokacin, kamar yadda Ibn Taymiyyah wato ya ambata a cikin littafin Al-Bidaya wan Nihaya, ya ce abubuwan da suka faru wato a shekara ta wato 705, ya ce aka nemi Ibn Taymiyyah wato zuwa ƙasar Misr, akan ana neman shi a Misr gurin shugaba, wato a ranar Alhamis, wato a cikin watan Ramadan, wanda Ibn Taymiyyah ya isa Qahira wato 22 ga watan Ramadan. A lokacin aka tara masa malamai, aka tara alkalai da manya-manyan gari, aka tarawa wato Ibn Taymiyyah. A wannan lokacin da Ibn Taymiyyah aka ce masa muna sauraron ka, sai fara innal hamdalillah, suka ce la, ba kudu ba muka zo ka mana ba. Ibn Taymiyyah a wannan lokacin sai ya ce sai na gane ashe ba muqabala za a yi ba, wani kawai makirci aka shirya dan a kama ni. In dai muqabala za a yi, zai a bashe khutbatul haja ya kawo dalilansa. Ta wannan lokacin Ibn Taymiyyah yana fara khutbatul haja, a wannan lokacin sai aka ce aka hana shi abin. A wannan lokacin Ibn Taymiyyah wato sai gane cewa wato hukunci za a masa, ba wai tattaunawa da shi za a yi ba. A wannan lokacin Ibn Taymiyyah wato aka samu a gurin wani ana ce masa Ibn Makhluf, wanda shine qadin Malikiya, alkali wanda ya kasance na Malikiya, wanda yana cikin manya-manyan makiyin Ibn Taymiyyah. A wannan lokacin akwai wani dan bid'a wanda babban mushriki ne, basufe, ana ce masa wato Nasiruddin Almanji. Duk suna wannan wato a wannan lokacin duk an tattara su. Wanda Ibn Makhluf yake cewa wato daga cikin laifukan Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah ya ce Allah ya daidaita ka harshen sa. Wannan yana cikin manyan manyan laifukansa. Ga aya Allah na Ar-Rahmanu 'alal arshi stawa, summa stawa 'alal arshi, gurare bakwai a Qur'ani. Wa amma daga cikin laifinsa wato ya ce Allah ya daidaita kan harshensa. Sannan daga cikin laifukansa wato ya ce Allah subhanahu wataala yana magana irin maganan da za a ji ta da sauti. A wannan lokacin Ibn Taymiyyah sai alƙalin ya tambaye shi akan cewa daga sai ka faɗi waɗannan maganganu, sai Ibn Taymiyyah ya ce ƙwarai na faɗe su. A lokacin to da zai fara ba da bayani ya fara kuka, sai aka ce la, sai kaka ce masa ajib, kawai ka ansa ka ce ka faɗa ko baka faɗa ba, mu bukatan kutubatul haja, ma jina bika litaqdu, ba mun zo da kai dan kai kutuba ba ne. Ibn Taymiyyah a lokacin sai ya gane cewa wato an zo a masa hukunci ne kawai. Sai ke cewa wa manil hakimu fiyya, to waye zai mu hukunci? Sai ya fito masa da abin da suka makircin, zai ce to waye alƙali? Kila lau sai aka ce alqadi maliki, wannan dai ba maliki alƙalin shi zai maka abin ne. Sai wato Ibnu ya ce kaifa tahkum fiyya wa anta khasm, ya zai zamanto kai ne alƙali na alhalin kai abokin gaba na ne, kullum akwai raddidduka tsakanina da kai, kuma kai ne zaka ma alƙalanci. To kaga yadda ake zalunci. To haka ake, sunnan guda ɗaya ne. A wannan lokacin da ya faɗa wa abin nan fa ghadiba ghadban shadida, sai alƙalin ya zuce ran shi ya ɓaci. Yanzu wannan magana menene abin ɓaci rai akan ta? Ya zuci a wannan lokacin sai ya aika Ibnu Taymiyyah wato gidan kurkuku. Ya zauna wato ya tura Ibnu Taymiyyah gidan kurkuku a wannan lokacin, wanda a wannan lokacin an tura shi da ɗan uwansa Sharfuddin Abdullah da kuma Zainuddin Abdurrahman, wanda wannan duk malamai ne ƴan uwansu. Aka tura shi wani kurkuku da ake ce masa Aljub, wanda an tura su ne a daren Idi. Da aka sallan Idi a gidan kurkuku sunna ce ta magabata. A daren Idi aka tura shi wannan gidan abin nan, wanda wasu daga cikin sashin malamai wanda suke son Ibnu Taymiyyah a wannan lokacin sun yi ƙoƙarin fitar da Ibnu Taymiyyah, bal ma sun yi ƙoƙari Ibnu Taymiyyah akan cewa ya dan sauka akan wasu maganganu wannan sai a sassauta a abin nan. Ibnu Taymiyyah ce idan za a saka masa bomb, ya ce bari sauka akan wannan. Ya za ya ce duk abubuwan iri ɗaya ne. Ya ce ko me za a masa, ya ce bari sauka akan waɗannan abubuwan ba, bari sauka akan wannan aƙida tashi ba. Wato ya fifita kurkuku akan wannan abin nan, wanda wannan lokacin ya zauna a gidan kurkuku na tsawon watanni 8. Watanni 8 har aka samu wanda daga cikin sarakuna mai suna Husamuddin, wanda ya kasance ya zo ya yi umarni akan a cire Ibn Taymiyyah a wato 23 ga watan Rabiul Awwal, hijira na shekara wato 707 aka cire Ibn Taymiyyah. Wannan shine wato zuwan shi na kurkuku na farko. Sai zuwan shi na kurkuku na biyu. Na malam alwaqt mu karasa a karasa, okay, jayyid. Sai zuwan shi na kurkuku wato na biyu, wato al-Iskandariya. A wannan lokacin Ibn Taymiyyah wato da aka kore shi daga Kahira, wato Misra kenan, Domin lokacin bayan an bashi ya ci gaba da karantarwa, ƙarshe dai aka ce kai, kuma ne ku Allah jama'a suna gane usulubinsa, ana karɓan da'awa. To malamai an hasara da yan bidiya da shugabanni mugaye suna ga ina ba za a bashi ba, ya kore shi zuwa Iskandariya. Da aka fitar da shi wato zuwa Iskandariya, a nan ma dai an kama shi wato na tsawon wato wata 7. Nan ma an kulle shi na tsawon wata 7. To me ya sababin wannan? Wato shine yan asha'ira, aqida yan asha'ira da sufaye su suka hada baki. Aka je aka ce ai ya zagi manya-manyan shehunai, ya zagi manya-manyan wato waliyai, ya zagi irin su Ibnu Arabi, ya zagi irin su Hallat, Ibnu Sab'in, ire-iren su suka kai karan shi. A wannan lokacin shi ma wato aka cire shi. Wanda a wannan lokacin kuma Ibnu Taymiyya ya fita wato a ranar sallan Idi. A idin a nan ma nan a nan yayin sallah, amma kuma a ranar aka sake shi. Wato hijira da shekara 709. Sunan da iri ɗaya ne. Kamawa ta uku kuma wato shine a Dimashq, wanda a Dimashq an kama shi kata-kata ba lissafi. Na farko lokacin hijira na shekara wato 720, kafin ya mutu da shekara 8 kenan. An kama shi wato na tsawon watanni 6 a nan ma. Me sababin kama shi? Kan cewa shine ya ba da fatawan cewa saki uku a kalma ɗaya a matsayin saki ɗaya yake. Ya ba da wannan fatawan, aka ce ya zo da sabon abu. Sannan akan cewa wanda ya yi rantsuwan saki, matukan ba sakin yake da niyya ba, matansa ba ta saku ba. Ya ba da wannan fatawan, aka ce ai ya saba wa malaman gari. A wannan lokacin aka tara musu malamai ya kure su. Dan duk bakar kumanta duk da aka tara ibn Mutuwa ya kure su. Amma kuma dan sabiya da zalunci da san rai sai aka kai shi gidan wato kurkuku. Da haka an tara masa malamai a wannan lokacin ya kure su. Da wannan lokacin aka kai shi prison ya zauna na tsawon wato wata wato 6. Sai wato kamu na biyu a lokacin hijira tana shekara wato bayan an sake shi kamu na biyu wato a Dimashq, wato hijira shekara 700 da wato 26, saura shekara 2 ya mutu kenan. Aka kama shi wato a Dimashq, wanda ya zauna a cikin kurkuku na tsawon shekara 2, da haka a ciki ya mutu. An kama shi wato 700 wato da 27, ya kuma mutu 728. Da haka a cikin nan wato ya abin nan. Me yasa aka kama shi a wannan lokacin? Wato shine fatawa da ya bayar akan hadisin la tushaddu rihal illa ila thalathati masajid. Annabi Allah ce ba a daura niyyan tafiya ta ibada sai zuwa masallatai uku. Masallacinsa da ke Madina, masallacin harami da ke Makka, masallacin Qudus. A wannan lokacin sai Ibn Taymiyyah ya yi bayani, ya kawo fatawan malamai guda biyu. Na farko cewa ka ɗauki niki ka abin nan da niyan ibada ka tafi kabarin annabi Muhammad ko wanda daga cikin annabawa, ya ce ba daidai ba ne. Ya ce amma na misali ka tashi ka je masallacin annabin Allah Madina, ya ce wannan abu ne mai kyau, mafi ma kyau ka kai ziyara wa annabin Allah. Kaga ai maganar shi magana ce wanda ta kasance haka salaf suka ba da wannan fatawa. Yadda dalilai da komai, amma duk da haka suka ce ai ya ce kar a ziyarci annabi. Kun ji da yan bidiya suka ce ai ya ce kar a ziyarci annabi. To haka waɗannan wato ƙarshe dai yana cikin prison haka yi abin nan. Wanda a wannan lokacin Ibn Taymiyyah littafansa da ya ringa rubutawa don Allah ya ba shi baiwan kuma rubutu. Ibn Taymiyyah suka ce idan ya sa tawadansa to ya alƙalamin ya kada yake ɗagawa. Shi ya sa ko shi wani sa rubutunsa baya gane me ya rubuta sai ya kira wani ɗalibinsa. Wani iko Allah shi kuma ɗalibin nan a duniya ba abin da ya fi ganewa irin rubutun Ibn Taymiyyah. Kun ga inda Allah yake kara da'awa. Da haka Ibn Taymiyyah in ya caccaka rubutunsa ya rasa gane mai so ya kira wannan ɗalibi. To lokacin littafan da Ibn Taymiyyah ya rubuta sai ɗaliban suka ringa guduwa da su. Inda an kama shi sai suna tunanin to za a iya ƙwace wannan littafan a kokkona su. Shi yasa kafin ka samu malami da ya kai Ibn Taymiyyah yawan littafai yana da wahala. Da haka suka tsatsere. Shi yasa littafansa da dama akwai shi wannan mutumi Sheikh Abdulrahman wanda ya haɗa littafinsa Majmu'ul Fatawa. Ƙasa ƙasa ya ringa bi yana taro littafan ya haɗa su a guri ɗaya. Wannan littafin ya je maktaba ta wasu ma a Europe ya samu su. A maktaba ka za ka yi ringa zagawa yana abin nan, aka haɗa su a Majmu'ul Fatawa kusan juz'i 37. Da haka wato Ibn Taymiyyah waɗannan daga cikin wato fitinoni da aka ringa masa kenan, wanda ya mutu a daren wato Litinin wato 20 ga watan wato Zulqa'da, hijira na shekara 700 wato da 20 wato da 8. Abinda za mu ɗan ƙara idan mun zo a darasi na gaba shine mu ɗan ambaci littafai kaɗan nashi Sannan kuma da yaban da malamai suka masa. Akwai manyan malamai da suka masa wato yabo. Wani iko Allah, har wanda ya midiya suke makalkalewa da su. Yanzu Imamu Suyuti, in ka ji maganganu da ya faɗa kan Ibn Taymiyyah, maganganu ne masu kyau. Duk wani malami ko abokin gaban Ibn Taymiyyah da aka samu, wato akwai yabo da yau Ibn Taymiyyah. Wanda an samu kuma abokan gaba, akwai wanda ya ce in ka ce Ibn Taymiyyah ma ka ce Sheikhul Islam, ya ce ka ridda. Zo ka ce Ibn Taymiyyah Sheikhul Islam, ya ce ka ridda. Ina ga insha Allah a darasi na gaba dan yaban da malamai suka masa da ambatan littafansa kaɗan. Idan mun abin nan sai mu shiga, sai mu bayani akan shi sababin wannan littafin. Insha Allah sai mu shiga wato karatu. Abin da muka yi daidai Allah ba mu ladan shi, abin da mu kuskure Allah ya gafarta mana.